Girman na gaba, kiyaye mutuncin kowa da kowa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mu jagora. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara mu soyayyar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka mu ƙara kula da yaranmu, ƴan uwanmu, musamman samarinmu. Kowane da in ɗanka ka samu kaji an ce ya shiga wazifa, ya kama wazifa, ya zama ɗan wazifa, to ka samu kwanciyar hankali, sai ma ka shiga sabga sai ka san ya zama lahiyayye. To amma yanzu lallai sadda ka ji an ce yana wazifa, sai ka gano ma ina yake yin wazifan nan ne, su wane ne abokan wazifar shi, su wane ne abokan mu'amalar shi. Yanzu ka same shi da abin layin da ya fi kowane sharri, layin da ya fi kowane sharri, wanda maganganun da za ka iya ji ga bakin shi, to ƙila ko arnan gidan gona ba ka iya ji wannan maganar a bakin shi. Lallai wannan akwai mu kula ƙwarai, mu ba da muhimmanci kan wannan. Malaman islamiyya, mu kula da wannan ɓangaren wajen ƙara tarbiyyantar da yaran nan da nuna musu hanyoyin da su ne hanyoyi mafi tsira, musamman waɗanda za su yi tarayya da su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mu lafiya da zama lafiya. Ƙasarmu Allah ya kiyaye mu ita, jihar mu Allah ya tsare mu ita, ya kawo mu lafiya da zama lafiya. Wannan hali da ake ciki, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyaye mana shi, ya ɗauke mu shi. Allah ya kawo mu aminci. Tsadar rayuwa da ake fama, Allah shi yaye, Allah shi yaye, Allah ya kawo mu sauƙin rayuwa albarkar manzon Allah. Wannan tsada dai da ta zo, in mai sauka ce, Allah ya gaggauta sauko mu da ita. In ya sauko da ita kuma, Allah ya ba kowa abin sayan arhai. In kuma tsadan nan ta hau, haka Allah ya tsara, ba mai sauka ba ce, to Allah ya ma al'umma buɗin da tsadan nan za ta zama arha gare su. Alfarma sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malaman da suke tsaye, shi sai Shehu Munir da suke tsaye cikin wannan aiki, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara jagoranci. Alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Albarka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Salatan taftahu lana biha bab rida wa taysir, wa tughliqu biha anna bab shar wa ta'sir, wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta walina maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah. Jawabin Khalifa da tsayi da Sani Zanguna Katsina kenan aka saurara. A daidai lokacin da yake jawabi, iyo na ya hango min Sheikh Malam Murtala Daura da Injiniya Yakubu Muhammad
Ya garga. Alhamdulillah, da dogo. Alhamdulillah, ya zo lafiya. Lafiya lau. Alhamdulillah.
Alhaji Habibu Soja da Malam Muhammad Maigoro.
Alhamdulillah. Ajo ga Kwana biyu. Alhamdulillah. Allah saka da alkhairi.
Barka da zuwa. Sa'annan a daidai lokacin da Sheikh yake jawabi, mun samu halartar babban baƙonmu, ko in ce wanda yake shi yanzu ya zama ɗan gida. Tun da duk shekara yana halartar wannan mazauni namu, wato domin Sheikh Muhammad Munir Sheikh Jafar Katsina, muna yi musu barka da zuwa. Bismillah. Abin da mu ta gaba, za mu gabatar da wakilin mai girma Speaker da Sheikh Imam Malam Hafiz Sheikh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا وعلى المهدين لهم بإحسان إلى يوم الدين. كلمة الشيخ اهدر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Shugabanni masu girma, musamman Halifa Sheikh Muhammadu Nazir da kuma Halifa Sheikh Muhammad Tayyib da Asir Sheikh Muhammad Munir Sheikh Jafar da sauran manyan baki wanda suke a wannan wuri baki ɗaya mahalarta, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda aka gabatar da ni, Halifa Shehu Nazir ya ce a yi hamzari a bisa uzurorin da suke da akwai a cikin wannan wuni namu na yau ranar Asabar, wanda yana cike da uzurori masu yawa. Don haka zan yi jawabi da nawa da nashi, sannan kuma a daidai wannan lokacin ina wakiltar kakakin majalisar dokoki na jihar Katsina, wanda shi kuma yake cewa akan hanzari ya so a ce da shi aka yi wannan taron, kuma ya yi muhawalar yin haka ɗin, amma Allah bai ƙaddara ba saboda wani abu da ya fi ƙarfin shi. Saboda haka ajandar da take a kan lokaci na Imam Sheikh Nazir shine faɗin ɗabi'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan maudu'i ne wanda yake buƙatar cancantar mai gabatar da shi da sanin abin da ake kira da manzon Allah ɗin gabatar da shi, ko da an san abin da za a faɗa dangane da ɗabi'o'in manzon Allah, to kuma lokaci ba zai ba da ba. Ba kuma ba ma a samu ta ahaliya ta sanin ɗabi'un manzon Allah ɗin ba. Amma yana daga ɗabi'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallama girmama mutane. Baya daga cikin ɗabi'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ganin wani mutum a tozarce, a wulakance, ko kuma ganin wata halitta a matsayin wulakantacciyar halitta. Wannan baya daga cikin ɗabi'o'in manzon Allah. Yana daga ɗabi'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallama girmama kowane irin mutum, musamman idan ya zama karimi ne a cikin mutanen shi. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an kawo kamammun yaƙi, amma kuma ya girmama wadda take abuya shayarwar shi, wanda malamai suka ce har sai da ya shimfiɗa mayafi don girmamawa gare ta. Yana daga cikin abin da muke fama da shi a wannan zamanin, wato shine ɗabi'a ta rashin girmama halitta Allah. Ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma, wailul likulli humazatin lumaza. Kwarin azaba ya tabbata ga mutane masu ƙirce da yafice. Wannan ɗabi'a ce wadda Alƙur'ani ya wadda muke fara ita a cikin wannan zamanin. Babu shakka yana da mamaki, kamar yadda halifa yanzu yake faɗa cewa ɗan wazifa wanda yake zuwa wurin wazifa, amma sai ka tantance ina ne yake zuwa wurin wazifa. To alhali mu kuma al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mu ne mutanen da ya fi cancanta a ga ɗabi'an manzon Allah a tare da mu. Sannan mu mutanen manzon Allah mu ne ya fi cancanta a ga ɗabi'a, mu mutanen Shehu Ibrahim mu ne ya fi kamata a ga ɗabi'ar Shehu Ibrahim a tare da mu. Wato kafin wannan lokacin da muke ciki, in aka ce mutum ya amshi ɗariƙar Shehu Tijjani, to ko tsuntuwa bai ɗauka. Da zai gamu da tsuntuwa a ƙasa ba zai ɗauka ba, sai dai ya kira wani ya ce ga tsuntuwa, wanda ba ɗan wazifa ba shi zai ɗauki wannan tsuntuwar ya je ya ci giya. Abun mamaki, duka waɗannan ɗabi'o'in kai ka ce abin da ake ciki a halin yanzu Kamar ba Tijjaniyawa ba ne mutanen. A'udhu billahi. An yi wani abu a kwanan nan a Kano, wani mutum ya tsinci kuɗi ya maida, amma sai ya zama abin mamaki a duk duniya. Wanda abin da ya kamata jama'an musulmi su zamanto gaba ɗaya su irin wannan halaye su, sai ɗan kaɗan wanda ba za a rasa ba. Amma abin mamaki yanzu gaskiya ita ce mutum a bashi amana, an zama kamar ayan nan dai da take cewa wa minhum man intamanu bi qintarin la yuwaddihi ilayk. Idan ka ba mutum ajiya, to sai dai in nan take kana bashi zaka ce to maido. Amma ana jin tsoron a ba da amana, alhali yana ga ɗabi'an manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Mutanen Makka sun sanya mai suna Muhammadul Amin saboda riƙon amanar shi. Yanzu mai riƙon amana to ya zama sakare abin dariya. Idan mutum ya zo ya riƙe amana, aka zo aka same ta daidai yadda aka bashi ita, to sai mutane su riƙa zumban shi, suna cewa wannan irin ɗabi'a ta sakarci irin ta wane, ya za mu yi da ita? Idan mutum ya yi kyauta ya zama wawa, idan mutum ya yi gaskiya ya zama wawa, idan mutum ya cika alƙawali ya zama wawa. To wannan abun fa akwai abun tsoro a cikin shi. Lallai jama'an manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba za ta amsa sunanta na jama'an manzo Allah ba sai ta sifanci da wannan ɗabi'o'i nashi. Mafi girman su, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mutum ne mai haƙuri, sannan bayan nan mutum ne wanda yake mai gaskiya, sannan mutum ne wanda yake da riƙon amana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai adalci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mutum ne wanda yake da ƙarfin himma. Idan ka ɗauki himman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to zaka samu cewa babu wata himma da zaka iya daidaita da irin himmar shi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ina kira ga mutanen da suke intisabi zuwa ga Maulanmu Shehu Ibrahim da cewa mu ne ya kamata mu zama kairu misal zuwa ga dukkan mutane a wannan zamanin. Domin idan mun yi kwaikwayo na Maulanmu Shehu Ibrahim, to mun yi kwaikwayo da manzon Allah. Idan muka bar waɗannan ɗabi'o'in wanda suke manya suka tafi ba tare da mun aikata su ba, to ba mu yi kwaikwayo da shugabanmu ba, wanda kuma yin hakan zai sanya wanda suke neman su yi kwaikwayo zuwa ga Shehu Ibrahim sai su samu karaya a cikin tafiyarsu. Amma kamar wannan makarantar da muke ciki yanzu a wannan filin nata, Said Munir Koza, Allah ya saka mai da alkhairi, a himma maɗaukakiya to ya yi kwaikwayo da himmar da ake so a yi kwaikwayonta. Wannan ya kamata kowane matashi da kowane saurayi ya yi koyi da irin wannan himma tashi. Daga ƙarshe ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya a yi wannan taro lafiya a tashi lafiya. Ina roƙon kuma Allah ya sanya dukkan gurin da ake da shi a wannan wuri Allah ya cika shi. Ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya dukkanin matasanmu su zama shiryayyu wanda suke ma'abuta alkhairi, wanda dukkanin al'umma za ta iya yin koyi da su. Allah ya sanya mu ne waɗanda manzo Allah zai yi alfahari da mu a ranar tashin alƙiyama. Allah ya kiyaye mana ya zama in za a gitta da jama'a sai an ɗan lulluɓe an ce to wannan a wuce da su shikenan. Wa akhir da'awana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Eh, haka ne, insha Allah.
Bayan duk da cewar Imam Ya haɗe jawabai guda biyu yayi, to shugabannin makaranta da ɗalibansu da 'yan kwamitin shirya wannan mazauni sun roƙi Khalifa da ya sanya musu albarka, ya yi musu kuma addu'a musamman ga 'yan sauka.
Godiya muke, insha Allah.
Saboda haka za a mai da wuri.
Assalamu alaikum. Insha Allah.
Khalifa Sheikh Muhammad Nazir.
Assalamu alaikum, insha Allah.
Alhamdulillah, insha Allah.
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أئمة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر وتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Manyan jagorori wanda Allah ya arzuta mu da halartar su wannan wuri, musamman babban mu gida da ne da sai Khalifa Shaɗanyi Shehu Malam Sani Zanguna da jagora kuma shugaban makarantun Shababul Khairi Saidi Sheikh Mansur Sheikh Muhammad Bello, manyan limamai da suke zaune a wannan wuri, sarkin malamai na ƙasar Mai Addu'a baki ɗaya, lokacin mahalarta, malaman makaranta da ɗalibai, 'yan agaji da jami'an tsaro na ciki da na waje, 'yan jarida da ta social media. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A mun so mu wadatu da bayanin da sai bi Sheikh Malam Hafiz ya yi saboda uzurra da muka baro da kuma baki da za mu ansa, amma duk da haka 'yan uwa sun nemi ko kalma ɗaya a faɗa. To a maudu'in da shi sai bi Malam Hafiz ya yi magana, musamman ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda kusan su ne ruhin haɗuwar mu a wurin maulidi, duk inda aka gan mu, mu ji su ba don mu ji mu ƙyale ba, a'a, mu ji su kuma mu kwaikwaye su. Iya iyawar mu shine ribar mu, shine ci gaban mu, kuma da ita ne ake samun ɗaukaka. Kullum nukan buga misali da wani mutum da ya fice a Najeriya. Daga cikin ɗabi'un manzon Allah ne fa ya dage ya riƙe guda. Ake ta rungumar shi ana jagular shi, shine tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ya sifantu da wata sifa ƙwara ɗaya ta gaskiya. To wanda ya sifantu da sauran ya za a yi? To in har haka ne, ya kamata ɗabi'un nan na manzon Allah da ake gaya mana, kowace ɗaya aka faɗa mu ɗauka cewa kamar yadda ya faɗa alaihi salatu wassalam, bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq. Babban makasudin da Ubangiji ya turo ni saboda duk wata ɗabi'a kyakkyawa in cika ta, ma'ana ba shi ya cika ta ba, a'a, al'ummarsa su yi tsaye a kai su cika ta. Dan shi kam Allah ya riga ya yabe shi cewa wa innaka la'ala khuluqin azim. To daga wannan babu neman ƙari, bu'istu li utammima, dan al'ummata ta sifantu ta cika kyawawan ɗabi'u. Saboda haka ba zan tsawaita ba, ina fatan malamai na islamiyoyi da malamai na makarantun tsangaya da malamanmu da suke fitarwa a kan kafafen yaɗa labarai da mabambantansu, da dukkaninmu mu yi ƙoƙari mu sifantu da ɗabi'un manzon Allah. Tsokaci ɗaya, mu lura sau da yawa za a yi ƙoƙarin a fidda ka daga kan layinka a ɗora ka kan wani, amma in ka fahimci kai ɗin nan akwai kai kuma tarbiyyar da aka baka, to komin tsokanan mai tsokana, Ko mun zaƙular mai zaƙula, kai ƙoƙari inda aka aje ka ka tsaya a nan. Dan abin da Alƙur'ani ya gaya mana, wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Aiki ne naku, ba surutu ba. Aikin da aka ɗora mana shine kwaikwayar manzon Allah. Idan mun kwaikwayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kar mu yi zaton za a yi shiru a ƙyale mu ne. A'a, ba za a yi shiru a ƙyale mu ba. To yanzu in ba a yi shiru an ƙyale mu ba, kuma sai mu bar aikin ko mu dawo maidawa mai haushi haushinsa. To wannan shine abin da nake kiran mu, malamai masu karantarwa a islamiyoyi, su yi ƙoƙarin cusa ɗabi'u da halaye na manzan Allah, yara su fahimta. Kada a ga ka faɗi cewa manzan Allah mai haƙuri ne, kuma a ganka tare da maƙocinka kuna mai da yawo. Ba aikin manzan Allah ba ne. Manzan Allah umarni yayi da a girmama maƙoci, kuma a yi haƙuri da cutar shi. Magajinsa Shehu Tijjani, abin da ya rayu a kai kenan. In mun karanta tarihinsa za mu ga izayoyi da Shehu Tijjani ya gamu da su. In mun zo kan Maulan mu Shehu Ibrahim, haka za mu gani. Wallahi Shehu Hadi Daura yana faɗa, ya ce Imamu Hassan ya gaya musu, ya ce Shehu Ibrahim ya gaya wa Imamu Hassan, ya ce Imamu, ya ce sharri na duniya wanda bai taɓa zuwa kunne na an ce na yi ba, a ce an ganni da cikin shege. Shi ne kaɗai ba a taɓa faɗa ba, amma wannan bai damu Shehu ba, sai ya ci gaba da aikin shi kawai. Ba irin abin da ba a faɗa ba, amma yau duniyar musulunci ta masu adalci sun tabbatar Shehu Ibrahim yadda ya faɗa ɗin nan na wal ummatu qasdi fihi mu an asuqahum ila hadratil barr lahim ilahuna. To haka Shehu ya rayu. Babban burinsa a ja al'umman manzan Allah a haɗa su da Allah. To mu ma kowannen mu ya zama haka. Burinka ba faɗa da maƙoci ba, burinka ba faɗa da wanda yake musanta abin da kake a kai ba, burinka ba mai da martani ba, a'a, ka tsaya ka yi aiki. Yanzu duk wanda ya zo nan ya tabbata ba surutu ya wannan makarantar ba, aiki ne aka yi. So za ka daga ƙarshe ina addu'a ga shi mahaifin Shehu Munir, Shehu Adamu Koza, Allah ya jaddada masa rahama. Kuma burin da yake da shi, insha Allahu hanyar cika shi ta taho, don mun san shi mutum ne wanda ya rayu da san addini da karatun addini da shiryarwa zuwa ga Allah da riƙe hanyar bayan Allah. To wa'innan zuriya da Allah ya bashi, muna roƙon Allah ya cika burinsa a cikin su kamar yadda muka ga alamun haka. Allah ya ƙarfafe su, Allah ya ƙara musu imkaniyat. A ɗalibai wanda suka samu saukar Alƙur'ani, muna musu addu'a Allah tabaraka ta'ala ya arzuta su da har da cewa in sun hardace, Allah ya arzuta su da fahimta abin da saƙon Alƙur'ani yake ɗauke da shi. In sun fahimta, Allah ya ba su ikon aiki da shi. Allah ya sa su zama jagorori shiryayyu masu shiryarwa. Kada Allah ya jarrabe mu da ilimin da ba za mu yi amfani da shi ba. Allah ya arzuta mu da kwaikwayar ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wanda suka zo wannan mazauni, yanda suka zo lafiya, Allah ya maida su lafiya. Allah Tabaraka wa ta'ala, muna roƙonka wannan makaranta ka cika ta shekara mai zuwa in mun dawo mu ga ci gaba a cikin ɗalibai, ci gaba a cikin gine-gine, ci gaba a cikin kyawawan ɗabi'un da muka gani a wannan wuri. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum. Na lafiya, lafiya, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alheri.
Muna lafiya, ya hidomi, alhamdulillah, aka rubuta Allah, lafiya lau ba gajiya.
Agenda ta gaba ita ce wadda za a gabatar da ɗan sauka, to amma shugabannin makaranta suna da wani ɗan presentation na ɗalibai da aka shirya, za su kuma gabatar da yaran da za su yi presentation ɗin wannan. A daidai lokacin kuma da nake wannan jawabi kan halartar ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Mai'adua
A nema mana izini. Eh, akramakumullah, baƙi ne za mu ansa daga Kano ɗaurin aure. Eh, ƙwarai da gaske, insha Allah. Ƙwarai da gaske sosai ko insha Allah. Ƙwarai, alhamdulillah.
ta jihar Katsina, Alhaji
Alhaji Musa, barka dai. Muna lafiya, ya hidimomi, an zo lafiya, alhamdulillah. Assalamu alaikum, barka dai, lafiya lau, alhamdulillah, masha Allah. Ai ina ga inda na tashi nan sai ya zauna. Yan Kano za su zo. Yawa.
A za mu shiga gabatar da ‘yan sauka wanda za a gabatar da shi ne tare da musu addu'a, wanda Maulana Sheikh Munir Sheikh Jafar Katsina zai jagoranci wannan. Kafin fito da ‘yan saukar, akwai wasu daga cikin ɗalibai na makarantar da za su ɗan gabatar da presentation takaitacce. Za mu kira wasu daga cikin su yanzu insha Allah, wanda lokaci ya bada. Da kuma mu gabatar da Yakubu Magaji idan yana kusa.
Daga
Wallahi kuwa. A garin da na kira ka da
Na gani.
وإن لم ينصح طاعته كثير أن تزول عليه حسنته ومن.